رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sannan ina farin cikin sake saduwa da mu a karo na biyu a yau wannan yini na 26 ga watan 5, shekara ta 1997. Ina ba da hanzari ga yan uwa bisa ga jinkirin halarta. Wannan ya faru ne saboda unguwa da na je kuma sai ya kasance jerin gwanan motoci ya dan tsare mu a hanya, ba mu samu zuwa a kan kari ba. Shigowa ta ke da wuya sai wata takarda ta zo hannuna wadda ta taimaka min ƙwarai da gaske. Mai takardar ya yi wasiti cewa a bani hannu da hannu. Ina buɗawa sai na ga abin da takardar ta kunsa. Mai takardar ya ce yana son yan har zai yiwu a yi bayani a kan Shi'a, saboda da dama daga cikin matasa suna ruɗuwa da propaganda na 'yan Shi'a, saboda haka yake ganin dacewar yin magana a kai. To abin da yasa na ce takardar ta taimake ni, har ya zuwa lokacin da na zauna a kan kujerar nan ban san abin da zan yi magana a kansa ba, saboda ƙwaƙwalwa ta ba ta samu hutu na waɗansu mintuna da zan samu tunanin tantance abin da ya kamata in yi mana magana a kai ba. To da wannan takardar ta zo sai ya kasance ta bani hasken wato abin da mutane suke da buƙata a kai. Magana akan Shi'a magana ce mai faɗin gaske, to sai dai kuma za mu iya taƙaice ta idan mun so, gwargwadon yadda za mu iya wato fahimtar ina aka sa gaba ko menene shi'anci. Don haka a gurguje na karɓa aron biro a wurin wani ɗan uwa da ke kusa da ni, na jera gaɓar magana kamar haka. Farko, menene ma'anan Shi'a? Na biyu, tarihin kafuwar shi'anci da kuma sababban da suka tsuguna suka haifar da shi'ancin. Na uku, manya-manyan aƙidu da Shi'a suke da su. Na huɗu, shi'anci a zamanin yau, shin akwai bambanci tsakanin Shi'ar jiya da kuma Shi'ar yau? Na biyar, abubuwan da 'yan Shi'a suke ruɗan mutane da su. Akwai manya-manyan al'amurra kamar haka. Farko, da'awar kare mutuncin Ahlul Baiti. Na biyu, da'awar jihadi da dawo da daular musulunci. Na biyu kenan. Na uku, da'awar haɗin kan al'ummar musulmi don al'umma ta fita daga cikin matsaloli na rarrabuwa. Na huɗu, shirya zanga-zanga a waɗansu lokuta domin cimma waɗansu manufofi na siyasa. Daga nan wurin sai gaɓar magana ta shida, wadda ita ce da ita za a rufe ta zama khatima, wanda ta ƙunshi ababai guda uku: al'ilmun nafi' abu na farko kenan, abu na biyu kuma al'amal salih, sannan kuma abu na uku ittihadu sufu. Wannan shine abin da na rubuta mana yanzu a gurguje, kuma za mu bi shi ɗaiɗai. Abin da kawai za mu yi, ya Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, muna kama ƙafa da siffofinka masu girma, ka ba mu ikon yin magana akan kowace ɗaya daga cikin gaɓoɓin maganan nan da na zana mana ɗaya bayan ɗaya har ya zuwa ga ƙarshen su. Kalmar Shi'a kalma ce da ta gudana a cikin harshen Larabci kuma ta gudana a cikin Alƙur'ani mai girma.
Allah ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim iz ja'a rabbahu bi qalbin salim iz qala li abihi wa qaumihi madha ta'budun. Allah ya ce summa lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani itiya thumma lanahnu a'lamu billazina hum awla biha siliya. Lafazin shi'a abin da yake nufi wani taro na jama'a da suke da wata manufa ɗaya, wannan manufa ta addini ce ko manufa ce ta siyasa. Akan yi amfani da lafazin shi'a ya kasance ana nufin magoya baya. Idan na ce shi'atu Ali, ina nufin magoya bayan Aliyu. Idan na ce shi'atu Zaid, ina nufin masu marawa Zaidu baya. Da haka lafazin shi'a yana nufin goyon baya, ko yana nufin taimako, ko yana nufin ƙungiya. Akwai lokacin da yake nufin ƙungiya. Innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Wa kanu shi'a, lafazin shi'a jam'i ne na kalmar shi'a, wato mufrad ɗinta kenan. Da haka idan an ce shi'a a larabce, ko ka ce wato ainihin magoya bayan wane, ko ka ce mataimaka wane, ko ka ce ‘yan tawagar wane, ko ka ce taron waɗansu gungu na jama'a da suke da manufa iri ɗaya, wannan manufa ko dai ta siyasa ko ta aƙida. Don haka lafazin shi'a baƙo ne a musulunce. In dai muka ce da sunan wata ƙungiya ta addini ne, za mu iya cewa baƙo ne a cikin addinin musulunci. Lafazin shi'a ya fara amfani ne bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayin da Annabi ya bar duniya, saɓani ya faru a tsakanin sahabbai dangane da shugabanci, wane ne ya kamata ya jagoranci gwamnatin musulunci. Almuhajirun, sahabban da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, suna ganin a cikinsu ne ya kamata a samu shugaba, yayin da al'ansar, sahabban da suke mazauna Madina, suna da tunanin a cikinsu ne ya kamata a samu shugaba. A nan aka rinka yin kikikaka wajen cewa waye ya kamata ya zama shugaban musulmi. Waɗansu suka ce a sanya Umar ɗan Khattab, waɗansu suka ce a sanya Abu Ubaida, shine Amir ibn Jarrah, wanda wannan mutane guda biyu duk su suna cikin mutanen Makka. Waɗansu kuma suka ce a sanya Sa'ad ibn Ubada, ɗaya daga cikin mutanen Madina. Haka sahabbai suka yi ta kai kawo, kalmar su bata haɗu ba kan mutum ɗaya, sai daga ƙarshe suka yi tarayya wajen cewa wanda ya kamata ya zama shugaba shine Abubakar Siddiq. Sun kafa hujja da dalilai daban-daban wajen cancantar Abubakar ya zama shugaba. Farko dai akwai hadisin Annabi da yake cewa al'a'immatu min Quraish. In dai za a zaɓi shugaba ko sarki wanda zai jagoranci duniyar musulunci gaba ɗaya ta masa mubaya'a, to lallai ne ya fito daga cikin Qurayshawa, wanda Abubakar Siddiq yana cikin Qurayshawa. Na biyu suka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama a lokacin da yake cikin cutar ajali, akwai lokacin da aka yi kiran sallah a masallaci, ana jiran ya fito ya zo ya yi limancin sallah, bai samu daman fitowa ba saboda cuta ta yi tsanani tattare da shi. Da ya kasa fitowa sai ya ce ku sanya Abubakar ya zama shugaba a gare ku, ya yi muku sallah. Sai sahabbai suka ce sallah ita ce mafi girman ibada cikin ibadoji, tunda Annabi ya yardar mana da Abubakar ya zama shugaba a cikin abin da ya shafi ibada, to lalle kan wannan dalili ne kan cancantar Abubakar ya zama shugaba kan harkokin siyasar duniya. Don haka wannan dalili na biyu da ke nuna cancantar Abubakar kenan. Na uku, hadisin Jubair ibn Mut'im, yana cikin Sahihul Bukhari. Wata mace ce ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama dangane da waɗansu koke-koke da matsaloli da suka shafe ta. Annabi ya ansa kiranta, Ya yi ƙoƙarin share mata hawaye kan waɗansu matsaloli, ya kuma ya ce mata nan gaba idan wani al'amura ya sake tasowa kin sake dawowa. Sai wannan mata ta ce, idan na zo ban same ka ba, wurin wazani? Tana nufin idan na zo Allah ya karɓi rayuwarka, ina zan je? Sai annabi ce, idza ma wajadtini fa'ati Aba Bakrin. Idan har baki same ni ba, to ki je wurin Abubakar Siddiq. Wannan hadisi kamar wani haske yake bayarwa kan cewa Abubakar zai zama shugaba bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dalili na gaba wanda duk malamai ke kafa hujja da shi kan cancantan Abubakar, hadisin Annabi da yake cewa iktadu bil lazaini min ba'di Abubakar wa Umar. Ku koyi da mutane biyu da za su zo bayana a matsayin shugabanni, su ne Abubakar da Umar. Sai ya fara ambaton Abubakar kafin ya kawo sunan Umar dan Khattab. Dalili na gaba, a da a farkon al'amari lokacin da Annabi ya gina masallacinsa, ya kasance masallacin na maƙwabtaka da gidajen da dama cikin sahabbai. Za ka samu kamar nan ga masallaci, ɓangaren hagun ɗan masallaci gidajen mutane ne, ɓangaren damansa nan ma akwai gidaje. To duk wanda katangar gidansa ta haɗu da masallaci, sai ya yi ƙofa ta musamman wadda da ya ja kiran sallah kawai sai ya buɗe daga cikin gidansa ya shigo masallaci, ba sai ya biyo ta ƙofar gida ba. Haka sahabbai duk suka yi yawa masallacin Annabi. Sai wata rana Annabi ya fito ya ce, suddu kulla khawqatin fil masjidi illa khawqata Abi Bakr. Yace duk ƙofar da ta shigo masallaci daga gidaje ku toshe ta, sai ƙofar Abubakar, ku ƙyale masa kayansa. Sai malamai suka ce fiqhun da ke ƙarƙashin wannan hadisi shine Annabi na ba da izina kamar Abubakar zai zama halifa nan gaba, ta yadda yan Annabi baya nan Abubakar ne shugaba, tunda ko shugaba ne zai buƙaci shigowa masallaci don karɓan baki, zai buƙaci shigowa masallaci don yi wa mutane limanci, don huɗuba, don waɗansu matsaloli. Don haka shi a ƙyale masa ƙofarsa, kar a toshe masa, ba sai ya zagayo ta ƙofar gida ba. Wannan hadisi shi ma yana nan cikin Bukhari. Dalilai dai masu yawan gaske waɗanda za a iya kafa hujja da su kan cancantan Abubakar ya zama shugaba bayan Annabi ya bar duniya. To amma duk da haka a cikin sahabbai akwai waɗanda suke ganin wanda ya fi kamata ya zama shugaba shine Aliyu bin Abi Talib. Tunaninsu suna ganin cewa Aliyu bin Abi Talib Annabi ya rene shi a hannunsa tun yana yaro ƙarami har ya girma. Sannan kuma Annabi ya aura masa ‘yarsa Fatima, tana ƙarƙashin aurensa. Kenan yana cikin ahlul baiti, gashi kuma bakwarai shi, gashi jinin gidan annabta, don da mahaifinsa da mahaifin Annabi wa da ƙani suke da juna. Don saboda haka waɗansu suna ganin shi ya fi cancanta ya zama shugaba. Wannan tunani ne da ra'ayi da fahimta irin tasu. Amma masu irin wannan ra'ayi a cikin sahabbai ba su wuce yatsun hannu ba. Duk da haka da aka sanya Abubakar ya zama shugaba, sun goyi bayan Abubakar, sun yi masa mubaya'a, amma suna da tunanin da a ce Aliyu ne zai zama shugaba to da za su kusan haka, duk da ba sa kin Abubakar ɗin. To daga nan gurin sai ya zanto cewa mutumin da yake da ra'ayin shugabancin Aliyu sama da cancantar Abubakar ko Umar, sai ake kiransu Shi'atu Ali, wato masu goyon bayan Aliyu bin Abi Talib. Daga wannan lokaci ne lafazin Shi'a ya fara yawo a cikin al'ummar musulmai. Amma duk da haka a wannan lokaci kaga ana amfani da kalmar Shi'a dangane da wani gungu na mutane da suke da wani ra'ayi dangane da abin da ya shafi shugabanci, bai zama aƙida ko wani addini mai zaune da gindinsa ba a wannan lokaci. Haka abu ya rinka tafiya. Abubakar ya kammala shugabancin sai bar duniya. Umar ya gama baya. Da aka zo aka yi Umar baya, shi ma ya shugabancin sai bar duniya. Daga nan aka zo kan Usman dan Affan. Lokacin da aka zo kan Usman dan Affan, ya gamu da matsaloli da dama na waɗanda suke da sha'awar su ga cewa sun hamɓarar da gwamnatinsa, wanda daga ƙarshe Har aka zagaye gidansa aka hana shi fitowa sallan jami'i. To a wannan lokaci ya gamu da suka daga waɗansu daga cikin sababbin shiga musulunci wanda ba sa cikin sahabbai. Suna tuhumar Usman dan Affan da cewa yana nuna son kai wajen bayar da mukamai a cikin gwamnatinsa, baya sanya kowa sai dangin gidansu, da sauran matsalolin da suka haifar da har aka zo aka kashe Usman wato dan Affan. Daga nan wurin Ali bin Abi Talib ya karɓi shugabanci. To a wancan lokaci na Abubakar da Umar, lokacin da suke shugabanci, wannan ra'ayi na cewa Ali ya fi cancanta ya zama shugaba, kamar yadda na faɗa muku, akwai shi a bakin waɗansu daidai ko cikin sahabbai ko tabi'ai, amma ba su mayar da shi aƙida ko addini ba. Sai lokacin halifancin Umar ɗan Khattab, wanda a lokacinsa ne aka karya daular Farisawa. Idan aka ce ƙasar Farisa kuwa, shine inda ƙasar Iran take a yau, har ma da wani ɓangare na Iraki. Ana kiran wajen Farisa. Addinin su a wannan lokaci shine bautar wuta. A lokacin Umar aka lallasa su, aka karya su. Da yawansu sun shiga musulunci da kyakkyawan niyya, sun kuma kyautata addini, sun yi hidima ga addinin musulunci. Amma waɗansu daga cikinsu kuma da dama sun shiga musulunci da baka, amma zukatansu suna nan da addininsu na maguzanci, na majusanci. Irin wanda suka shiga musulunci da baki ɗin nan ba da zuci ba, sai suka rinka tunanin yaya za su yi su karya musulunci a cikin ruwan sanyi, tunda dai sun ɗauki takobi sun kasa cin nasara a kansa, ta hanyar haifar da rigima, ta hanyar raba kan musulmi, ta hanyar haifar da saɓani a tsakanin al'umma. Sai suka ga akwai wancan ɓarɓashin aƙida ko tunani na cewa wanda ya cancanta ya zama shugaba bayan Abubakar, bayan Annabi ya bar duniya, shine wa? Aliyu. Akwai irin wannan tunanin a waɗansu daga cikin musulmai. To sai su wannan masu wannan ra'ayi na haɗa kan, wargaza kan musulmai, sai suka riƙe wannan ra'ayi, suka ƙara faɗaɗa shi, suka yi masa sharhi, suka mayar da shi addini ko aƙida mai zaman kanta, cewa lallai wanda ya cancanta ya zama shugaba bayan Annabi ya bar duniya shine Aliyu, don saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. Kuma tun da shi ne ya fi cancanta ya zama shugaba, duk wanda ya zama shugaba ba shi ba, to ƙwace ya yi wa Aliyu. To duk wanda ya yi ƙwace kuma ya zama azzalimi. To duk waɗanda suka goyi bayansa sun goyi bayan zalunci. Suka faɗaɗa wannan tunani, suka rinka yaɗa shi. Daga wannan lokaci ne Shi'a ta zanto aƙida. To daga wannan lokaci waɗannan mutane suka faɗaɗa wannan aƙida ta goyon bayan Aliyu bin Abi Talib da cewa shi ne ya fi cancanta zama shugaba bayan Annabi, kuma duk wanda ya shugabanci ba shi ba, ƙwace ya masa ko zalunci ya ko murtiya ya masa. Wannan manufarsu na kawo wannan aƙida don su samu wata hanya da za su raba kan al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su wargaza kan musulunci, su yaƙe shi, ba yaƙa ta takobi ba, ba yaƙa ta kwari da baka ba, tunda sun kasa a fagen fama. Wannan shine asalin inda kalmar ko aƙidar Shi'a ta tashi ta zama wata aƙida mai zaman kanta ta addini. To daga wannan lokaci duk tunaninsu shine yaya za su yi wannan aƙida su ƙara haɓaka ta, su yi ta kawo mata waɗansu al'amurra da suka shafe ta wanda ya yi nesa da musulunci, don duk wanda ya shiga wannan aƙidar ya zanto an nesantar da shi daga addini. Dole sun san idan ana magana a shari'a ana bukatan dalili cikin Qur'ani ko hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To dan haka sai suka rinka kirkiran hadisai na ƙarya waɗanda suke nuna falalar Ali bin Abi Talib.
Tabbas akwai hadisai cikin Bukhari da Muslim ingantattu waɗanda suke nuna falalan Ali bin Abi Talib, amma su sai suka rinka kawo hadisan ƙarya wanda suke nuna shugabancin Aliyu Annabi ya yi wasici a kan shi kafin ya bar duniya, cewa ko da ya bar duniya wanda ya cancanta ya zama shugaba shine Aliyu. Suka daga kawo irin wannan hadisai har su ƙara da cewa to tunda Annabi ya ce kaza kafin ya bar duniya, amma da ya tafi aka murɗe wannan wasici na shi aka baya waɗansu shugabanci, to wannan zalunci aka yi. Musamman wanda ya riƙe wannan tuta shine Abdullahi ibn Saba, wanda asalinsa bai Yahude ne, ya goyi bayan mutanen Farisa akan wannan al'amari, suka mayar da shi ta zanto wata aƙida mai zaman kanta. To wannan shine tarihin wato ainihin inda shi an ci ya samo asali. Amma idan ka ce sabubba ko dalilai da suka haifar da shi'anci, wato kaga akwai dalilai daban-daban. Dalilin farko, dalili na siyasa, cewa wa ya fi kamata ya zama shugaba, wanda wannan dalilin har akwai waɗansu cikin sahabbai ko tabi'ai da suke da wannan dalili, cewa suna ganin Ali ne ya kamata ya zama shugaba, duk da cewa ba sa munanawa Abubakar ko Umar ko Usman. Dalili na biyu, dalili na yunkurin karya addinin Musulunci, wanda wannan shine dalilin da ya sa Abdullahi bin Saba ya kafa wannan shi'anci da kuma kawo waɗansu hadisai na ƙarya wanda za su goyi bayansa, da kuma mutanen Farisawa da suke ganin cewa daular su ana jin ɗuriyarta tun kafin bayyanan Musulunci, dan mai Musulunci zai zo ya karya ta? Tunda har Musulunci ya karya daular su, to su ma za su bi kowace irin hanya su ga cewa sun lalata addinin Musulunci, ko ta hanyar yaƙi ne na ruwan sanyi, ba yaƙi na ɗaukan takobi ba. Waɗannan su ne sabubba da manufofin da suka haifar da shi'anci. Amma mafiya akwai aƙidu da dama daga cikin aƙidun da shi'anci suke, shi'a take da su. Kuma idan aka ce shi'a wata babbar tasha ce wanda akwai kashi-kashi, suna da wato kaso kaso a cikin su kansu shi'a din. Akwai Ismailiya, wato sannan ga kuma a shi'a al-imamiyya al-isna ashariya. Galibi ba za mu ɓata lokaci wajen ambaton sauran kasusuwa na shi'a ba, za mu fi mayar da hankali ne kan kaso ɗaya wanda shi ne mafi girma daga cikin kasusuwan shi'a a duniyar yau, kuma wanda wannan kason shi ne yake da tasiri ba wai a samarin Najeriya masu son addini kaɗai ba, har a samari da dama daga cikin yankuna na ƙasashen al'ummar musulmi. Wannan kaso shine na wato shi'a al'imamiyya al'isna ashariya. Daga cikin aƙidun wannan ɓangare na shi'a al'imamiyya al'isna ashariya, farko ana kiransu al'imamiyya saboda su suna ganin shugabanci rukuni daga cikin rukunan addinin Musulunci, wato dole ne al'ummar musulmi a sami shugaba ko halifa wanda aka yi masa mubaya'a. Idan ko ba haka ba, to addinin ma babu shi. Daga cikin masu shi'anci akwai wanda suke ganin ba za a yi jihadi ba sai yin akwai shugaba. Idan musulmai suna zaune a hargitse irin yadda ake yau, to suna ganin jihadi ya faɗi akan al'umma. Akwai ma waɗanda suke ganin ita kanta sallar Juma'a ba a yin ta illa wara imamin ma'asum, sai akwai shugaba wanda wannan shugaban dole ya zama ma'asumi. Idan babu shugaba wanda aka yi mubaya'a, to sallar Juma'a ta faɗi akan al'umma. Khomeini ne kawai ya zo da sabon tunani a cikin littafinsa Al-Hukumatul Islamiyya, wato The Government of Islam, wanda ya kawo sabuwar nazariya wadda ake kira wilayatul faqih, wanda a ƙarƙashinta ne ya ba da damar cewa a iya yin sallan Juma'a a yau dan larura, amma ba wai dan cewa ya kamata a yi din ba. Suna ganin a yanzu duk juma'ar da muke ɓata lokaci muke, sai an samu shugaba wanda duk duniyar Musulunci ta masa mubaya ta ce shine shugaba. To shi yasa ake kiran su al-imamiyya, daga kalmar al-imam, ma'ana waɗanda suka mayar da samuwar imam ya zama ɗaya daga cikin rukunan addinin Musulunci. Ana kiran su al-isna ashariya saboda suna da shugabanni 12 wanda suka faru daga kan Ali bin Abi Talib har zuwa ga Mahadi wanda suke jiran fitowarsa nan gaba, wanda wannan shugabanni 12 kowane ɗaya daga cikin su ma'asumi ne, baya kuskure. Shi yasa ake kiran su al-imamiyya al-ithna ashariya. Daga cikin aqidun shi'a Al'imamiyya al'isna a shari'a, wadda ita ce ta kafa gwamnati a Iran na juyin juya hali ƙarƙashin jagorancin Khomeini. Kuma wannan shi'ar ita ce take da sansani a Lebanon a yanzu haka. Kuna jin ƙungiyar Hezbollahi, wanda shi'a ce mai irin wannan ra'ayi wanda muke magana a kansa yanzu, kuma za a faɗo wani ɓangare na aƙidojinsu. Akwai su a wani ɓangare na ƙasar Kuwait, kusan sun kai kashi 40% na adadin musulman Kuwait. Akwai su a wani ɓangare na ƙasar Saudiya, musamman a kudancin Saudiya, a wani yanki na Al-Ahsa, har ma akwai su a wani ɓangare daga cikin wato ainihin ƙauyukan Madina. Akwai su a ɓangarori da dama a cikin ƙasar Saudiya. Sannan kuma akwai su a Syria, akwai su a Turkey, akwai su har a Jordan. Wannan ita ce Shi'a al'imamiyya al'isna a shari'a. Kaɗan daga cikin aƙidojinsu: farko, aƙidarsu game da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan gurin ya kamata mu san cewa me ake kira da suna sahabi, saboda sanin abin da ake kira da suna sahabi zai taimaka maka kan warware matsaloli da dama da shi'a za su iya jefa ka a ciki in baka san me ake kira suna sahabi ba. Galibi idan an ce sahabi, mu tsammanin mu aboki, wanda kalmar sahib ba haka take nufi ba istilahin malamai. Abinda kalmar sahabi take nufi shine dukkan mutumin da ya tara sharuɗa guda uku. Sharaɗi na farko, ya zanto ya taɓa gamuwa da Annabi. Sharaɗi na biyu, ya zanto ya yi imani da annabin. Sharaɗi na uku, ya zanto ya mutu bisa ga imani bai canja ba. Mutumin da duk ya tara wannan sharuɗa guda uku, mace ne shi ko namiji, ya zama sahabi. Wato su ne ake kira sahabbai: gamuwa da Annabi, yin imani da shi, mutuwa bisa ga imani. Da a ce mutum zai gamuwa da Annabi, da ya taɓa gamuwa da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba tare da ya yi imani da shi ba, wannan ba a kiran shi da suna sahabi kawai dan ya ga Annabi. Dan haka kaga Abu Jahil da Abu Lahab da sauran kafiran da suka yi zamani da Annabi, suka zauna da shi gari guda, suka haɗa dangantaka ta jini da shi, wannan ba a kiran su da suna sahabbai tunda ba su yi imani da shi ba. Haka kuma mutumin da ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallam amma bai taɓa ganin shi ba, shi ma ba a kiran shi da suna sahabi, matuƙar bai taɓa gamuwa da Annabi ba. Don haka kaga Najashi, wanda ake kira Ashamatu, sarkin Habasha a lokacin Annabi, ya yi imani da Annabi amma bai taɓa gamuwa da shi ba. Gashi zamani ɗaya suka yi da Annabi, har ma lokacin da ya mutu, labarin mutuwar sai riske Annabi na Madina. Annabi ya sa aka masa salatul ga'ib, ya ce da sahabbai: "Wani ɗan uwanku ya mutu a yau a gari kaza, ku tashi mu masa sallah." Daga Madina aka masa sallah, shi yana Habasha, yana Ethiopia. Amma wannan bai mayar da shi sahabi ba tunda bai taɓa gamuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan kuma idan mutum ya gamu da Annabi, yayi imani da Annabi, sai dai kuma a ƙarshen rayuwarsa yayi radda ya koma wani addinin daban ba na musulunci ba, wannan ma ya kori kansa daga cikin jerin gwanan sahabbai, ba zai zama sahabi ba. Wannan sai ya ba mu damar mu gane ashe sahabi shine wanda ya tara sharuɗa guda nawa? Sharuɗa guda uku. Gamuwa da Annabi, muna cewa gamuwa da Annabi, ba ma cewa ganin Annabi, saboda idan ka gamu da shi ko da baka gan shi ba ya wadatar. Don idan ka ce ganin Annabi, to zai sa makafi daga cikin sahabbai wanda suka yi zamani da Annabi suka yi imani da shi'ar yau ba ta da bambanci da shi'ar jiya a gaskiya. Shi'ar da Khomeini ya zo da ita, wadda ta kafa gwamnati a Iran, shi'ar da suke Lebanon, shi'ar da suke Kuwait ko suke ƙasar Saudiya ko suke kowane yanki daga cikin yankunan duniya a yau a wannan zamanin da muke magana, ba su da bambanci da shi'ar da ta wuce shekara 1200 ko da 300. Aƙidar iri ɗaya ce, manufarsu kuma iri ɗaya ce. Babban abin da zai nuna mana wannan, abin da zai biyo nan gaba kaɗan. Gabar magana ta biyar shine, kamar yadda na ce, kowace irin aƙida mummuna sai ka samu an ƙirƙiro waɗansu al'amurra da ake yaudarar mutane da su don a ɓoye wata mummunan manufar. Akwai al'amuran da shi'a suke fakewa wajen jan hankalin mutane da su. Abu na farko, akwai da'awar ƙaunar Ahlul Baiti, su ce su suna ƙaunar zurriyan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kalma ce da suke amfani da ita don su yaudar sauran musulmai.
Dan sun san babu wanda zai ce baya son zurriyar gidan Annabi. Abu na biyu, da'awar jihadi. Za su ce mu babban abin da muke so jihadin musulunci, su yi ta rero ayoyin jihadi da waƙoƙin jihadi. Abu na uku, da'awar haɗin kan al'ummar musulmi, wato cewa mu abin da muke so musulmai su manta da bambance-bambancen su, su daina kafirta juna, su daina zagin juna, su dunkule su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wata su bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Abu na huɗu, sai kuma zanga-zanga, wadda da ita ne ake ribatan samari masu kishin addini. Yaga an fito ana zanga-zanga. Ban je na shida ba, ina ƙirga ababen da suke ƙarƙashin abu na biyar ne. Ababe guda huɗu ne ke ƙarƙashin abu na biyar. Zan bi waɗannan ababe guda huɗu. Na farko, da'awar ƙaunar zurriyar gidan Annabi, Ahlul Baiti. A nan gurin shi a ƙarya suke, ba ruwansu da zurriyar gidan Annabi, ko da sun fake da su. Dalili na nan gurin shine Ahlul Baiti waɗansu gungu ne na jama'a sanannu waɗanda malamai ke tantance su, an san su, amma shi'a su suna rage musu faɗi. A wurin 'yan shi'a idan ka ce waye Ahlul Bait, sai su ce su ne ‘'ya'yan Aliyu bin Abi Talib wanda Fatima ta haifa, da jikokinsu da jikokin jikokinsu har ya zuwa yau. Duk mutumin da yanzu muka bi tarihinsa, salsalarsa, za mu ga ya danganta zuwa gidan Ali bin Abi Talib, musamman ta fuskar Fatima, to yana cikin Ahlul Baiti. Wanda baya wannan to baya cikin Ahlul Baiti. To amma a wurin malaman musulunci, su wane ne Ahlul Baiti? Family ne guda shida, kowane ɗaya daga cikinsu ana kiransu suna cikin Ahlul Baiti. Gida na farko sai ne Alu Aqil, iyalan gidan Aqilu, Aqilu ɗan gidan Abu Talib, duk family ɗin gidansa Ahlul Bait ne. Na biyu, iyalan gidan Aliyu bin Abi Talib, duk family ɗin gidan Aliyu bin Abi Talib suna cikin Ahlul Bait. Na uku, iyalan gidan Ja'far ibn Abi Talib, duk iyalan gidan Ja'far suna cikin Ahlul Baiti. Na huɗu, iyalan gidan Abbas ibn Abdul Muttalib, wanda baffan Annabi ne, duk family ɗin gidansa suna cikin Ahlul Bait. Na biyar, iyalan gidan Hamza ibn Abdul Muttalib, wanda ake kiransa Asadullahi, duk family ɗin gidansa suna cikin Ahlul Baiti. Na shida, iyalan gidan Annabin kansa sallallahu alaihi wa sallam. Idan ka ce Ahlul Baiti a harshen musulunci, to waɗannan family guda shida: iyalan gidan Aqilu, iyalan gidan Aliyu, iyalan gidan Ja'far, iyalan gidan Abbas, iyalan gidan Hamza, iyalan gidan Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam. Wanda wannan shine gamammiyar magana. Amma shi'a sai su zo duk su ware biyar ɗin su ce ɗaya kawai suka yarda da shi. Da haka da'awar suna son Ahlul Baiti ta zama gaskiya ko ƙarya? Kai ne ka zo abu ka ɗauke ka kasa su kashi shida, ka ɗauki kashi ɗaya, ka ko rabi baka ɗauka ba. Kaga wannan ya zama ƙarya kenan, ya zama wato da'awa kenan kawai suke yi. Ba sa son su shigar da iyalan gidan Annabi, musamman matansa, cikin Ahlul Baiti. Idan an ce Ahlul Baiti, ana nufin ahlul baitin Nabi, sai su ce amma ban da matansa. Yanzu wani gwaranci ne, wani irin mummunan tunani ne zai sa in ce iyalan gidanka kuma a ce banda matanka a cikin iyalan gidanka? Zai yiwu? Da na ce iyalan gidanka, su waye a ajin farko kafin a zo kanwa ya'ya? To amma sun zai ce a mun yadda da iyalan gidan Annabi, ‘'ya'yan nasa, amma ban da matansa ba mu yadda da su ba. Dalilin da yasa suka ce ba su yadda da matan ba, saboda a cikin matan akwai Aisha, Aisha kuma Abubakar ne babanta, to kuma sun kafirta babanta, sun yadda yarsa tana cikin Ahlul Baiti, da haka ya kamata a cire ta. A cikin matan Annabi kuma akwai Hafsa, Hafsa kuma Umar dan Khattab ne babanta. Idan suka yadda cewa tana cikin Ahlul Baiti, to sun kafirta babanta, ita kuma sa yadda ta samu falalan tana cikin Ahlul Baiti, ai zaka ce sun yi tufka da warwara, sun yi kwan gaba kwan baya. To shine sai suka kawo wannan.
Don kar ka tuhumce su da cewa sun yi contradiction a cikin aƙidar su. To ba su sani ba, sun ƙara bata akan bata. Saboda haka sai suka ware matan Annabi. Kuma inda jahilcin su zai bayyana a fili, sai su ce da kai, dan Shi'a zai iya kafa maka hujjoji har da dalilai kan cewa matan Annabi ba sa cikin Ahlul Bait, kuma dalilan ingantattu, ko hadisi cikin Bukhari ko Muslim. Ya ce da kai Ubangiji Ta'ala ya saukar da ayar mubahala a cikin Suratu Ali Imrana: faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'ala nad'u abna'ana wa abna'akum, har ya zuwa faɗin sa fa naj'al la'natallahi 'alal kazibina. Lokacin da wannan aya ta sauka wadda take cewa Annabi, in Yahudawa da Nasara sun kare ka, ka ce su kirawo iyalan gidansu, ka kirawo iyalan gidanka, ka zo ku da su ku yi taron Allah tsine, la'antan Allah ta faɗa kan makareci, ko kai ko su. Lokacin da aya ta sauka, sai Annabi ya kamo Hassan da Husaini, wanda Hassan da Husaini ƴaƴan waye? Ƴaƴan Aliyu ne, kuma ƴaƴan Fatima ne. Yace to ga iyalan gidana, ko Yahudu ko Nasara, kuma ku je ku kirawo iyalan gidanku. Sai suka ki kirawowa. Manyan su suka ce duk al'ummar da ta yi taron Allah ne da Annabi, to al'ummar ta gama yawo, kar ku je, ku ƙyale. Suka ki fita. Sai dan Shi'a ya ce da kai, kaga a nan an ce Annabi kirawo iyalan gidansa, sai ya kamo Hassan da Husaini, bai fito da matansa ba. Kuma wannan magana tana nan cikin tafsirin Ibn Kathir, tana nan cikin tafsirin Ibn Jarir Tabari, tana nan cikin dukkan littattafan Ahlus Sunna. To ya za ka yi? Sai ce kaga ba mu ne muka ce banda matansa ba, shi annabin da kansa bai sa matansa ba ciki. To sai ka rikice, idan baka karatu sai ka samu kanka cikin matsala. In ko kana karatu, zaka ce da shi yanzu Annabi ya kirawo wannan, waɗannan da ya kirawo a dalilin me? Zai ce ma a dalilin saukar aya. Sai ka ce to karanto mana aya. Allah ce fa man hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'ala nadu abna'ana wa abna'akum. Sai aka ce me? Wa nisa'ana wa nisa'akum. Sai aka ce me? Wa anfusana wa anfusakum. Ayar ta sa matan Annabi cikin Ahlul Baiti, dan ta ce wa nisa'ana wa nisa'akum. Ayar ta sa matansa cikin Ahlul Baiti. Amma menene dalili? Shi Annabi yana fahimtar ba tunda aka ce ya kirawo ƴaƴansa, ba wai sai ya kirawo ƴaƴan ba su duka. Tunda aka ce ya kawo iyalan gidansa, ba sai ya kawo ba, ko wani ɓangare na iyalan gidan ya fito da su, sun wakilci sauran. Shine hikimar ya fito da Hassan da Husaini don su wakilci sauran, ba wai don sauran ba sa cikin Ahlul Bait ba. In ba haka ba, aya ta sa matansa, ta ce wani sa'ana wani sa'akum. To saboda kaga wannan sai ka warware wannan matsalar da shi. Dan rashin kunya sai ya sake zuwa ya ce da kai Allah ya ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatahira. Wannan ayin tana maganan Ahlul Baiti, Allah zai tafiyar da datti game da su, zai tsarkake su tsarkakewa. Sai kuma ce li yuzhiba ankum. Saboda haka ankum ɗin nan lamiri ne na mazaje, taron mazaje masu yawa wanda ba mata a ciki. Don bai ce ba an kunna, da mata ake nufi da sai a ce an kunna. Ina suka ganin wurin maza kaɗai ake nufi. Sai ɗan shi a ce da kai haka, to sai ka yaya da shi? Sai ka ce da shi to kai jahili ne, baka san me kake ba. In ba haka baka karanto ayoyin da suke kafin wannan da ka karanta yanzu. Gaba ɗaya wannan ayar tana magana ne ma kan matan Annabi. Tun farko Allah ta ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirata fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Sai ce ya nisa annabi man yati minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'azabu dhifayn wa kana dhalika 'ala Allah yasira wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima. Ya nisa annabi, karo nabi kenan, lastunna ka ahadin min an-nisa'i in ittaqaytun fala takhda'na bil qawli فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن Tabarruj al-jahiliyyah al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tatheera. Matan sun shiga su shiga ba. Sai ya sake cewa wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allah wal hikma inna Allah kana latifan khabira. Da maza yake nufi da sai ce fata'alau umatti'ukum wa usarrihukum sarahan jamila wa in kuntum turiduna Allah wa rasulahu wad dar al akhirata fa inna Allah ahadda lil muhsinina minkum ajran azima. Da sai ce wa man yaqnut minkum lillahi wa rasulihi wa ya'mal salihan nutihi ajrahu, da sai faɗa haka.
Allahu akbar.
Kuma ya ce wa qarna fi buyutikunna, da maza ne sai a ce wa qarru fi buyutikum. Wala tabarrajna, tunda mata ne, da maza ne sai a ce wala tabarraju tabarruj jahiliyatul ula. Sai aka ce wa qimna salata, da maza ne sai a ce wa qimus salata. Wa atina zakata, tunda mata ne, da maza ne sai a ce wa atuz zakata. Wa atina Allah, tunda mata ne, da maza ne sai a ce wa ati'u Allah wa rasulahu.
Allahu akbar.
Yanda larabci yake tafiya kenan. Ya rage ka tambaye ni duk da haka me yasa aka ce ankum, sai in ce maka akwai dalilai da dama da ke cikin lafazin ankum. Farko, tun da an ce ahal, a ka'idar larabci idan aka kawo ahal akan nufi mace da shi, ba a nufin ɗa sai in yana biyo bayan mace. Asali kalmar ahal tana nufin mace. To wannan kalmar ta ahal ita kaɗai duk inda take a larabce ana ba ta lamiri na jam'in mazaje. Wannan kalmar ita kaɗai. Dalili a nan gurin da zai nuna haka, a kissar Annabi Ibrahim, lokacin da aka zo aka yi wa matarsa bushara cewa za a ba ta ɗa namiji, Ubangiji subhanahu wata'ala ya turo mala'iku domin a yi mata bisharan cewa za a ba ta ɗa namiji. Shine wa imratuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. Sai ta yi mamaki, qalat ya wailata a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha. Tace yanzu zan haihu bayan ga na tsufa, ga mijina ma ya zama dattijo, yanzu za mu haihu. Inna hadha la shay'un ajib, wannan abun mamaki ne. Sai mala'iku suka ce a ta'ajabina min amrillahi rahmatullahi wa barakatuhu alaikum. Duk da cewa ita kadai ce ahlul bait, alaikum ita kadai ce fa, saboda za su kawo lafazin Ahlul Bait sai suka ce alaikum. Ga Annabi Musa lokacin da ya dawo daga Madaina, ba shi da matarsa yake tafiya bai ta kadai. Izra naran faqala li ahlihi, ahal ɗin nan waye a nan gurin? Matarsa ce ita kadai. Amma tunda an ce ahal sai ce umkusu, ya kawo lafazi na taron jama'a masu yawa, duk da ita kadai, saboda kalmar ahal. To saboda haka sai ka wayar da kan dan shiya a nan ya gane cewa abin da wannan lafazin ke nufi kenan. Idan ya ce maka ma duk da bai yarda da wannan ba, kaga wannan bayani ne a ware garara tamfar rana lokacin azhar. Sai ka ce da shi karo na biyu, Ubangiji ta'ala bai so ya taƙaice Ahlul Bait cikin matan annabi kadai ba, sai ya kawo lafazin ankum saboda sauran mazajen da aya bata faɗa ba na Ahlul Bait su ma su shiga cikin albarkacin matan annabi. Amma dai su ne ajin farko, amma an kawo ankum don ya shafi mazajen da ba sa nan. Tun daga ka'ida idan lafazin Qur'ani ya zo tsakanin maza da mata, yana magana akan maza da mata, to sai ya rinjayar da lamirin maza akan mata. In lafazin Qur'ani ya zo yana magana tsakanin masu hankali da marasa hankali, wani lokaci sai ya rinjayar da ɓangaren masu hankali bisa ga marasa hankali. Wannan haka lamiri yake zuwa, haka wakilin suna ke zuwa a cikin Alqur'ani mai girma. In ba haka ba, da Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, da maza ake mu kaɗai ko kuma har da mata? Amma duk lamirin da ake amfani da shi a ciki na waye? Na maza ne, ba mata. To shine amfanin can da an takaita an kunna an kunna, da ba wani namiji da zai samu dacewa da riban Allah bai. Amma da aka ce ankum, To a ƙara so da sauran mazan da suke da wannan ballan. Amma waye ajin farko? Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai dan shi a zo sai ya cire matan Annabi ya ce ai ba sa cikin Ahlul Baiti, ya faɗi mummunan magana gare su, ya la'anci Aisha, ya la'anci Hafsa, ya musu bakar magana saboda rashin ladabinsa. To don haka kaga daga nan zai bayyana gare ka cewa takewa cewa su suna son Ahlul Baiti, menene wannan? Ƙarya ne. Ba sa kaunan Ahlul Baiti. Sun ɗauki wani ɓangare na Ahlul Baiti sun kafircewa wani ɓangare, wanda wannan shine asalin yahudanci. Afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Abu na biyu, da awar jihadi. Shi'a na da awar jihadi tun a da can, har kuma yau shi'ar yau ma tana da awar jihadi. Za a ga samari sun yi bakin rawani, sun ki makaranta, sun ki aikin gwamnati, sun ki sana'ar yau da gobe, sun ce kowa ma ɗagutu ne a duniya. Su kaɗai ne musulmi, kowa ɗagutu ne. Kuma sai an ga wannan ɗagutu, an tare a masallaci ana tahajjudi, ana qiyamul layl, an yi bakin rawani. Ina za ku? Jihadi. Yau shekara sama da 17 ana da'awar jihadin, amma har yanzu ban fara ganin sa ba. A ina ake shiri? A ina ake training? Ba mu sani ba. Wani tanadi ake ta fuskar ilimi? Jahilai suka yi jihadi lokacin Annabi ko masu ilimi? Masu ilimi. Ba mu gani ba. To wannan da'awa ce ta shi'anci don ruɗan samari tuntuni. Abin da zai sa ka gane da'awa ce ta ƙarya, yau shekara nawa da kafa gwamnatin ƙasar Iran ta juyin juya hali? A shekarar 1978 zuwa 79 aka kafa wannan gwamnati. Yau muna 1997, shekara nawa? Shekara 18. Iran ɗin tana daga cikin ƙasashe masu arzikin man fetur, tana da soja na sama da na ƙasa, tana da sojan jirgin ruwa, tana da adadin mutane, tana da mayaka. A cikin shekara 18 ɗin nan, muna son a ba mu tarihin rana ɗaya jal da sojan Iran ɗaya jal ya yi amfani da bindiga ɗaya ya harba bola ɗaya ya kashe kafiri ɗaya. Bana jin za ku yi tunowa. Cikin shekaru 18 fa, rana ɗaya kawai soja ɗaya da zai amfani da bola ɗaya ya kashe kafiri ɗaya, babu. Amma a diyarinka kana riƙe da cewa Iran ta yaƙi ƙasar musulmai, ita ce wata ƙasa. Sun yi shekara nawa suna yaƙin? 8. Jihadi ne ko mene? Daidai lokacin da ake wannan yaƙin, abin da Khomeini ya fito ya faɗa, ya ce kamar za ka gona ne ka taka kaya. Yace so muke mu je mu kwato Masjidil Aqsa daga hannun Yahudu, sai Iraki ta bata mana lokaci, za mu lallasa ta mu wuce sai mun kwato Masjidil Aqsa. Da ya ƙarshe tun Khomeini na da rai aka daina wannan yaƙin na tsakaninsu da Iraki, aka sasanta, har yau ko ba a je an kwato Masjidil Aqsa ba. Ina musuluncin? Ina jihadin? Ga musulman Bosnia aka yi shekara 3 ana wahalar da su. Ga musulman Philippines yau sama da shekara 10 ana wahalar da su. Ga musulmi a Arakana, a wani ɓangare daga cikin ƙasar Bama kan iyaka da Bangladesh, yau sama da shekara 15 ana gallaza musu musiba. Ga musulman Azerbaijan, ga musulman Chechnya, ga musulmai a Somalia, ga musulman Sudan wanda yanzu ana cikin wato shirya kutu-kutun ɗin ya za a karya Sudan da goyon bayan ƙasashen da suke makwabtaka da ita, Ethiopia da kuma wato ainihin Uganda da kuma Eritrea. Duk ina sojojin Iran suke ba su kai agaji ko ɗauki ba a waɗannan wuraren? Ina da'awar musulunci? Ina da'awar jihadi? Saboda haka wannan labari ne na ƙarya da ake ruɗan samari wanda baka san abin da kake ba. BBC kawai in kana saurare sai ka kare ta Iran. BBC kar ka je ko ina sai ka kare ta Iran. Iran ce za ta zo ta zuga ka a ƙasar ka ta ce gwamnatin dagutu ake, siyasar da ake dagutanci ake. A yau yanzu yaushe aka yi zaɓe a Iran? Daidai aka yi aka tabbatar da shugaban ƙasa. Demokarasi, jefa ƙuri'a. Ƙuri'a a kaɗa a can yadda ake kaɗa ta a nan. Ba yaƙi aka yi ba, ba jihadi aka yi ba, Ba shura kwamiti ne suka haɗu suka ce su zaɓi shugaban ƙasa ba. A'a, aƙidar dai da America take kaɗa maƙararrawa yau, aƙidan democracy, the majority carry the vote, wannan tsarin aka bi yanzu aka kayar da jam'iyyar Rafsanjani. Tsarin musulunci ne wannan? Daga ina aka aro shi? Daga Turai ta Yamma, daga America da Turai ta Yamma din, a Iran din. Saboda haka jihadi ya zama mai kenan labari, ya zama shafa labari shuni. Amma da shi suke rudan samari, sai samarin mu su ki makaranta. Waɗansu suna karanta engineering sun daina, waɗansu suna karanta medicine sun daina, masu karanta accountancy sun daina, masu karanta me, wai za a yi jihadi. Shikenan sun raba su da wannan, sun raba su da addini. Wanda suka raba ka da shi aka ce shine amir ɗinku, ko jizo amma bai iya, bai haddace ba, zai iya karantawa, ballantana karantar da kai. Kai baka yi karatun boko ba na sana'a, ko baka yi karatun addini ka gyara sallah ba, amma duk da haka kana nan za ka yi jihadi. Kai ne farkon wanda ya kamata a fara jihadin ka tukuna, dan kai yanzu matsala ne a cikin al'umma, matsala ne a cikin society. Duk mutumin da baya da aikin yi ko baya neman sa, ai shi ne matsala a cikin society. Ko baka yi addini ba, ba wata aya da za ta maka faɗa cewa kaza ya halatta ko bai halatta ba, dan baka santa ko ba a karantar da kai ita, sai rikici. Abu na uku, da'awar haɗin kan musulmai. Shi'a suna amfani da cewa su so suke duk musulmai kansu ya haɗu, a daina cewa wani ɗan bid'a ne, a daina zagin wani, a daina wa'azi wani, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Saboda haka kowa a haɗu, da mai bori, da mai bokanci, da mai da'awar shi Allah ne, da mai cewa duk sati annabi na zuwa gidansa, da mai karama kaza, da mai falala kaza, duk a haɗu a tafi, wa tasimu bi hablillahi jami'an. Idan an kafa gwamnatin musulunci, wai daga baya a rarrabe. Wai za daga baya za a rarrabe, a haɗu a tafi. Ai ba ma inda za a tafi na ballantana a tafi, ina za a wannan tsarin? Saboda haka wani rudani ne kawai, molanka ne. A tunaninka ka ɗauka cewa haka zai yi, bayan ba zai yi. Neman haɗuwar kan musulmi, wannan addinin musulunci ya san da zamansa. Ayoyi sun zo cikin Alkur'ani, hadisai sun zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma a wani tsari ake haɗa kai? Shin ana nufin a ƙyale kowa ya ɓarnarsa kar a munana masa dan dai kawai ana bukatan haɗin kan musulmai? Dole fa al'umma ba ta zama al'umma sai an yi al'amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkar. Da rashin yin al'amru bil ma'ruf da rashin yin nahyu anil munkar shine dalilin da yasa Allah ya la'anci Yahudawa. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, zalika bima asaw wa kanu yatadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, labisa ma kanu yaf'alun. Ba sa hana munkari in sun gani, dan da'awar haɗin kai kenan. Wani na zuwa wajen boka, kar ka hana shi. Wani na yin tsafi, kar ka hana shi. Wani na yin fa wannan, a kar ka hada shi. Wa tasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu aka ce. Eh, kar ku rarrabu. Saboda haka ƙyale shi, kowa ya nashi, kama kai naka. Ku zo da kishiyoyi, aqidu kishiyoyin juna wa, amma kuma duk ɗaya ne. Kaga ya zama ƙarya ne wannan. Irin yadda Annabi ya haɗa kan al'ummar musulmai, Umar ɗan Khattab ba ce, Bilal Alhabashi baƙin fata ɗan Afirka, Salman mutumin ƙasar Farisa, suka haɗu akan kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Suka haɗu akan cewa ba wanda za a bautawa a ban ƙasa sai Allah, ko ba wanda ya isa kawo tsarin bautar saiwa sai manzon Allah. Haka suka haɗu a kai. Wani bai isa bai kawo wani ƙarin falala ya ce wannan overtime ne a karɓa, ya ce bari kayanka, abin da Annabi ya zo da shi shine magana. Da'u kulla qawlin inda qawli Muhammadi, fama aminin fi dinihi ka mughamiri. Abinda Annabi zo da shi shi ake karɓa, wanda ba Annabi zo da shi ba ajiye gefe guda. Wannan shi ya haɗa kansu da suka mayar da alƙibla ɗaya, wurin karɓan umarni ya zama guda ɗaya, shine wa Allah da manzansa. Sai magana ta kare.
Amma wannan ya yarda da Qur'ani da hadisi, nan zai karɓi shari'a. Wannan yana ganin in an yi mafarki da wani ma aka samu wani fa'ida a cikin mafarkin, a iya mayar da mafarkin ya zama addini. Ya san kira abin kirki a wannan kuma. To don haka ya al'ummar musulmi, haɗin kai wannan wajibi ne. Haɗin kan al'ummar musulmai abu ne da Allah ya wajabta wa al'umma. Allah bai yarda ba mu ci gaba da zama a rarrabe. Amma idan an zo haɗin kai, mu gane akwai bambanci tsakanin haɗin kai da haɗin baki. Haɗin baki shine in ce to shikenan, kar ka ce komai game da aqidata, ni ma ba zan ce ba komai akan taka, kai ma wancan tara ce kowa, to shikenan duk mun zama ɗaya. Wannan menene? Haɗin baki. Wannan ba haka Allah ce mu yi ba, ba haka Allah ce mu yi ba. Dan kawai yanzu na yadda ne ba zan soki naka ba, a bisa ga cewa kai ma ba za ka yi ba, ba za ka soki na ba. Amma ban yi imanin naka daidai ba ne, kai ma baka yi imanin na daidai ba ne ba, ina kai ya hadu? Kawai yarjejeniya ce, kar ka soki nawa, kar in soki naka. Wannan zaman lafiyan tun farko Qurayshawa sun nemi annabi yadda da wannan. Waddu law tudhinu fayudhinun. Sun so annabi ya sassauta, su ma su sassauta, ya dan rage zafi, su ma su rage zafi, sai a haɗu a tsakiya. Tun farko annabi ya yarda. Wa in kadu la yaftununaka an alladhi awhayna ilayka litaftariya alaina ghayra wa idhan lattakhazuka khalila ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. Duk yadda suka yi annabi ya sassauta, yake ba mu ganin sassautawa. Duk yadda suka koɗa nasu ya karɓa, annabi ce ba zan karɓi naku ba. Dole sai dai a dawo a yi musuluncin kaɗai. Ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kafa. Wannan shine ka'idar haɗin kai. Wannan haɗin kan da yake da sunan haɗin baki shi aka so aka yi a Kaduna a shekarar 1986 bayan kammala rikicin Kafancan. Aka yi kira gidan rediyon Kaduna, duk musulmi ko ina suke su zo. 87 ko wa a haɗa kai saboda an nuna mana. Aka taro a filin wasa a Kaduna. Me ya faru a wajen taron? Wani ya zo yana zikiri, wani ya zo yana bandiri, wani ya zo da bakin rawani. Haka aka zo. Duk lokacin da mutum ya zo na la ilaha illa yana zikiri, idan ya tsakiyar ku dubba ku ansa zikirinsa ba, hankalinsa baya kwanta. Sai ya tuba cikin taro can ya ji ana zikiri, sai ya koma can. Su ne nashi, ku ba nashi ba ne ba. Idan mutum ya zo da mandiri da zangamin sa, ya ga duk hannun ku ba bandiri, ku ba nashi ba ne, sai ya nemo nashi. In mutum ya zo da bakin rawanin sa da zafin kai yana kabbara, bai ga kowa ba, shi ma sai ya je inda masu bakin rawanin suke. In ba haka ba hankalin sai ya kwanta ba. Kai ma idan ka zo ga gemu ga komai da ya kamala, ka duba duk tsakiyar ka gaba ɗaya kowa gemun sa a cike, sai ka je baka natsu ba. Sai ka ne yanzu na haɗin kai kenan ko komai ne kenan? Haka aka baje, ba abin da aka kulla a wannan wurin. Taron haka aka kulla shi aka baje tun 1987, ba abin da aka kulla tun da musulmai suke ba. A kwana-kwanan dai ba taɓa yin taro irin na wannan shekaran ba. Duk wanda ya halarci taron zai ba da sai da haka. Da wuya yanzu a kira a sake mai taro irin wannan. Amma me aka kulla tun da ba haɗa kan ba akan tsarin da Allah da manzansa suke so? In ana so a haɗin kai, sai a zo a ce to ya jama'a, dukkan mu bayi muke na Allah. Allah kuma ya halicce mu ne don me? Don wata hikima guda ɗaya, ita ce me? Bauta. Saboda me? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Da Allah ya so mu yi bautan nan, bai ƙyale mu haka kawai ba, sai ya turo da annabi, ya saukar da littafi. Wani littafi aka saukar? Shine Alqur'ani. A cikin sa akwai sallah, wa aqimu salata. A cikin sa akwai zakka, wa atu zakata. A cikin sa akwai maganan azumi, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu. A cikin sa akwai maganan haji, walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. A cikin sa akwai maganan kisasi, yan an yi kisan kai, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl. A cikin sa akwai rukunin imani, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. A cikin sa akwai maganar kyautatawa ga iyaye, wa wasainal insani biwalidayhi husna. Akwai maganar kyautatawa makota, akwai kaza. Duk wannan Qur'ani ya kunsa. Dan haka ka manta da tsarinka in manta da nawa, ka manta da al'adarka in manta da tawa, mu haɗu akan abin da Qur'ani ya ce. An yadda? Eh, an yadda. Wannan shine haɗin kai.
Allahu akbar.
Kar wanda ya kawo wani sabon abu sai abin da ke cikin Qur'ani, sai cikin hadisi. Kowa yadda nashi.
Kowa ya manta da nashi, da al'adarsa, da abin da ya saba, da abin da aka tashi ana yi a gidansu ko a garinsu ko kan gidansu ko menene, duk kowa ya manta da wannan, sai qala Allahu qala Rasulullahi. Wannan shine haɗin kai. Amma ya zama yin dai mu musulmi ɗaya ne, don haka a daina zargin juna, a daina zagin kowa, a daina maganan kowa, man qala la ilaha illallah dakhala aljanna. Kun yi barkan ku wallahi, billahi lazi yau kai ne wannan ha'intan kai ne, ba inda za a wannan kafin a tashi daga wajen ma za a tashi ana muzurai. Amma a wanke zuciya da ayoyin Alqur'ani, a wanke zuciya da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan shine haɗin kai na gaskiya. To sai shi'a su zo suna so su roƙi mutane akan wancan haɗin kai ɗin na bogi, na ƙarya, kuma su ƙarya suke. Abin da zai sa mu ce maka shi'a ƙarya suke game da maganan haɗin kai, ga dalilan mu guda uku, dukkan su na zahiri ne, a zamanin ka suka faru. Lokacin da ake yaƙi tsakanin Iran da Iraki, aka gayyaci Iran da Iraki zuwa ƙarƙashin ƙungiyar musulmai ta duniya, ita ce Rabita, wadda take da herkwata a birnin Makka. Iran take yadda akan sasantawar da za a yi musu. Ƙasashen da ke ƙarƙashin ƙungiyar OIC suka kirayi Iran da Iraki akan su sasanta su. Iran da ta yarda akan a sasanta su. Khomeini na cewa sai in ana son a sasanta, sai Iraki ta yadda kuskure ta yi, sai ta biya diya na duk abin da Iran ta yi hasara. Daga ƙarshen Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta sasanta su, ya kuma yadda. Ya ƙi yadda da Rabita, ya ƙi yadda da OIC, ya ƙi yadda dukkan musulmai ko malaman duniya, ya yarda da Majalisar Ɗinkin Duniya. Ina maganin cewa suna son haɗin kai a nan gurin? Na biyu, a yaƙin da ake a Afghanistan, lokacin da sojojin Rasha suka zo don su karfafi gwamnatin shugaba Najib mai ra'ayin gurguzu da socialism, aka yi shekara 9 ana yaƙi. Ubangiji ya taimaki mujahidun na ƙasar Afghanistan suka kori sojojin Rasha. Aka yi ta gabzawa da sojojin Najib har aka kore su. Lokacin da aka zo ana maganar kafa gwamnati, Shi'a a ƙasar Afghanistan adadinsu kashi 3 ne cikin 100 an kwatanta da sauran musulman ƙasa. Amma suka ce su ba za su yarda da wannan gwamnatin ba sai an ware waɗansu majalisai, waɗansu kujeru a majalisar ƙasa da sunan shi'anci. Musulunci kawai bai wadatar da su ba. Musulunci bai wadatar da su ba. Kuma sun manta a shekara 10 da aka yi ana wannan yaƙin, Afghanistan ta yi iyaka da Pakistan, ta yi iyaka da Rasha, ta yi iyaka da Iran. Har aka yi wannan yaƙin aka gama, ko harsashi ɗaya, bullet ɗaya, Iran ba ta taɓa taimaka wa mujahidun na Afghanistan da shi ba, tunda ba shi a suke ba. Kowa ya san wanda suka taimaka a wannan lokaci, ƙasashen Larabawa irin su Kuwait, irin su Jordan, irin su Qatar, irin su musulman Saudiya, tare da goyon bayan Ziyaul Haq, shugaban Pakistan, wanda wannan lokacin ya buɗe filin jirgin saman Karachi, ya buɗe filin jirgin saman Islamabad, cewa duk musulmin da yake son ya je Afghanistan ya yi jihadi, ya shigo Pakistan, ko ba biza za a ba shi dama ya wuce. Wanda wannan ta sa Amerika ta yi kutu-kutu da kitififin da aka bambin ɗinsa a cikin jirgi ya mutu. Iran tana ina da aka yi wannan? Ina maganar maƙwabtaka, ina maganar haɗin kan musulmai, ana kashe yan uwanta tana gani. Saboda haka da'awa ce suke ta haɗin kai, ƙarya ne wannan lafazi da ake amfani da shi dan a yi dan a yaudari mutane. Abu na huɗu, zanga-zanga. Ana ruban samari yan zafin kai zanga-zanga. Kaga an fito kan titi ana yi, ana zage-zage, ana ƙona tutar Amerika. Sai ka ɗauka cewa eh lallai tafiya ta yi tafiya, sai kai ma ka yi jonin ɗinsu kawai a tafi. To wannan zanga-zanga asali wata hanya ce ta nuna baƙin rai, idan abu ya dame ka kan nuna shi, wanda ba musulunci ya kawo ta ba, kafirai ne suka fito da ita. Asalin zanga-zanga ba ka da rana ɗaya Da zaka ce tursasawar da aka wa musulmai lokacin da suke Makka sun fito sun yi zanga-zanga. Baka da wannan ranar a musulunci. Annabi ya fito shi da sahabbai sun yi zanga-zanga. Abubakar ya riƙe tuta ko Umar ko Ali bin Abi Talib, har suka gama zaman su a nan. Da tsanani ya tsani, abin da annabi ya ce kawai su yi hijira, bai ce ba su yi zanga-zanga. Suka yi hijira suka je Habasha har sau biyu. Daga baya suka yi hijira suka je Madina. Da suka yi hijira suka yi ƙarfi, aka ce su yi jihadi, amma ba maganar zanga-zanga. To amma kawai sai a rubu samarin mu sun ki karatun addini, sun ki karatun rayuwa, sun ki sana'a, sun ki menene, sai su fito zanga-zanga. Sai a yawon kilomita 10 da kai ana zanga-zanga. Ka gama, dama kana da rarar lokaci ne dan baka da ofis ɗin da kake aiki, baka da jami'ar da kake karatu, baka da rumfar kasuwa, zaune gari banza ne, ka rasa aikin da zaka yi sai ka shiga zanga-zanga. Da aka yi awa 5 ana yawo, yunwa ta bala'i ta kama ko ba ko kobo, sai ka dawo gida kuma abincin da aka wa yara, wata yar waina ce kai awon gaba da ita, wani koko ne na yara kai awon gaba da shi. To yanzu ne sai jihadi, mutumin da ba a iya ciyar da kansa sai kokon yara zai sanye. Duk ɗan zanga-zanga ta lura haka yake. Za a gama zanga-zangar kai ya gama caji, to kuma yanzu jiki ya rauni, to kuma yana bukatan tuwo, yana bukatan fura. Ba ya da rumfa a kasuwa, baya karatu a jami'a, ba ya da wata sana'ar yi, sai ina zai koma? Iyayen nasu daidai ɗauka suna tsagutai, can zai koma kuma ya shiga asunne. Da yake iyaye mata suna tausayi, duk abincin da aka ajiye wa yara kafin su dawo daga makaranta da rana ya cinye, ya yawon gaba da shi. To yanzu wannan ina amfani wannan? Abu na ƙarshe wanda shine alkhatiba, ba abin da zai fitar da mu daga cikin wannan rudani sai al'ilmun nafi da al'amalu salih da kuma wato ainihin ittihadu suku. Al'ilmun nafi, ilimi mai amfani, wanda shine ilimin Qur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ilimin shari'ar musulunci, ilimin sanin hukunce hukunce, ilimin gane halacci da haramci, wanda wajibi ne kowane musulmi a karan kansa ya dukufa wajen wannan ilimin. A nan ba ina nufin kowa ya watsar da sana'a ya shiga ilimin addini ba, a'a. Dangane da ilimin addini kana iya kasa mutane kashi biyu. Akwai wanda ilimi ya zama sana'ar su ta yau da gobe don kasancewa su malamai masu karantarwa a makarantu na yara ko na mata, ko don kasancewa su masu hudubar juma'a, ko don kasancewa su malamai masu karantarwa a soro ko wa'azi da sauransu. Wannan ilimi shine aikin su dare da rana, ko da wani lokaci su faɗaɗa bincikensu da tunaninsu da tattaunawa tsakaninsu da 'yan uwansu malamai kan kowace irin matsala ta addini, don su ƙara wayar da kan wa junansu wajen ilimin addini. Don su ne suke tuka al'umma, in sun gyara al'umma ta gyaru, in sun lalace al'umma ta lalace. Don haka babu kuma abin da zai gyara su, dole sai Qur'ani sai hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sauran mutane kuwa kowane mutum wajibi ne ya san abin da zai bauta ma Allah. Idan ka ware awa 10 a kasuwa ko a wata sana'arka, lalle ne kar ka yi rowa da awa 1 ko awa 1.5 ka zo ka je masallaci inda ake karanta wani littafi ko na hadisi ko na fikihu ko Qur'ani ko wani abin da zaka fahimci addinin ka. Lalle duk abin da zaka aiwatar a addinin ka baka san shi ba, ka nemi malami ya sanar da kai me hukuncin kaza. Kar ka gina abu bisa ga san rai, kar ka gina abu bisa ga zato, ina zaton kaza gaskiya ne. Zato baya wadatar da komai in an kwatanta shi da gaskiya. To sannan kuma sai aiki na gari, abin da duk mutum ya ilmantu da shi yayi yunkurin aiki na gari da shi. Sannan kuma wajibi ne al'ummar musulmai su yi ƙoƙari wajen samar da al'umma ɗaya. Wannan al'umma ɗaya wadda za ta tafi kan Qur'ani da hadisi ba kan san zuciya ba. Wajibi ne ya kasance an samu haɗin kai a tsakanin al'ummar musulmai. Ta iya yiwa in samu saɓanin fahimta ne da kai kan wani abu na addini, wannan baya sa in bakanta ma ko ka bakanta mun. Kokari nake in gyara ka ta hanyoyin hikima, ta hanyoyin wa'azi, ta hanyoyin faɗakarwa har ka gyaru. Ta iya yiwa ka saba mun cikin al'amuran duniya, wannan baya sa in yi fushi da kai, tunda kana nan a matsayinka na musulmi dan uwana, kana son Allah da manzansa. Muna namun da kai ni zan iya yafi haƙƙina, tunda dai kana bin Allah kana bin manzansa. Kar in mayar da muna namun shine abin da zan gina alaka da kai. In ka muna namun na rabu da kai, in ka kyautata mun ina tare da kai.
Wannan ba addini nasa shine manufata ba. Mai manufa ta addini shi yana kallon wannan bawan Allah a yaya yake, matuƙar yana kyautata alaka tsakaninsu da Ubangiji, ko ni yayi mun kuskure ya shiga haƙƙina, zan iya yafi haƙƙina. To irin wannan tunani shi ne zai kawo gyara tsakanin al'ummar musulmi. Ya jama'a, kamar yadda na faɗa mana, wannan magana ce mai faɗi, na bi ta ne sama sama, kuma ban san cewa zan yi magana a kanta ba sai da na zo na samu kaina a zaune a nan. Da haka kuka samu maganar ba a tsare ba yadda ya kamata ku same ta. Sai dai ku yi haƙuri da abin da ya samu. Abin da Laraba suke cewa ne, ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Abin da ba za a iya samun sa ba gaba ɗaya, to bai kamata kuma a yi hasaran sa gaba ɗaya ba. Da haka a nan gurin nake ganin ya kamata in takaita, duba da cewa lokaci ya ɗan ja. Abin da muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kafin tambaya, akwai a sanarwa mai mahimmancin gaske wadda ta shafi kwamitin makaranta na Munawwara, wanda wannan makaranta tana ɗaya daga cikin makarantun da ke bayar da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen karantar da yara da kuma mata, musamman a wannan unguwa ko a wannan yanki. Saboda haka kuma akwai matsaloli da dama waɗanda suke gallabar makarantar, waɗanda suka shafi waɗansu ayyuka na yau da gobe da kuma waɗansu ayyuka wanda suke bukatan ba su agajin farko, duba da cewa ana cikin lokacin damana, ana yawan ruwa, a kowane wurin da in ba a gyara ba zai iya haifar da hasara mai yawa a makarantar. Da haka 'yan kwamitin makarantar suke gabatar da kokombaran su zuwa ga al'ummar musulmi da suka halarci wannan waje, bisa ga cewa za a tashi a nemi taimako a halin yanzu. Don haka duk wanda yake da hali ya kamata ya taimaka wannan makaranta. Ubangiji Allah ya ba da ikon taimakawa. Duk wanda kuma ya taimaka mana, fatan Allah ya sanya haka din a cikin mizaninsa a ranar tashin kiyama. Wanda yake yana son ya taimaka amma baya da halin taimakawa, Ubangiji ya ba shi lada na kyakkyawan niyyarsa. Amma lalle makarantu irin wannan suna bukatan karfafawa daga dukkan wanda Allah ya bai mu hali. Kuma lokacin da duk zaka bayar da taimako, ka sani cewa zaka bayar ne don ka samu sakamako gobe kiyama. Bai kamata ka yi wa kanka rowa ba. In kana da babban hali, ka bayar da abu mai tsoka. In baka da babban hali, to la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Allah shi taimaka mana. Assalamu alaikum.
Malam Audu da Allah kai su da
Malam.